A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Asabar 8 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai 20 ga watan 1 shekara ta 2024. Karatunmu na littafin wato Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari mai suna Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya, wannan shine halka ta uku. A halka ta farko mun tattauna akan takaitaccen tarihin al-Ustaz Dr. Maulana Ibrahim Ahmad Maqari. A halka ta biyu kuma mun tattauna akan wato wasu daga cikin kyawawan halaye wanda na nesa da na kusa ya yi shaida da su ga shi wato mu'allif kenan Maulana Prof. Wanda wannan abubuwa da muka faɗa wato ‘yan kaɗan ne daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa da su. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. To a yau za mu shiga kai tsaye cikin wannan littafi, wato littafin an masa take da Ar-Ru'ya, mafarki, makanatuha, matsayin mafarki, wa ahkamuha, da hukunce-hukuncen mafarki, ash-shar'iyya, na shari'ar musulunci. Wannan shine wato fassarar littafin kenan. Abinda Maulana ya fara da shi a cikin wannan littafi shine abin da ake ce masa tasdir, kamar yadda ya rubuta a farkon littafin cewa tasdir. Menene tasdir? Tasdir shine wato wasu abubuwa da mawallafi ya lura da su, wato mulahazat ɗin mawallafi, wasu abubuwa da ya lura da su wanda yake so ya fuskantar da su zuwa wato ga mai karanta littafi, yake so ya tura masa saƙonsu a cikin littafin, to shine ake cewa tasdir, wato mulahazat shakhsiyya muwajjaha ila qari'il kitab. A wasu littattafan maimakon kaga an sa tasdir, za ga an sa taqdim. To menene bambanci tsakanin tasdir da taqdim? To malamai suna ganin da tasdir da taqdim duka abu ɗaya ne, illa iyaka shi ya bambanta da ra'ayin gari. Wani garin suna sanya tasdir, wani garin kuma suna sanya taqdim, duk da wasu suna ganin akwai bambanci a tsakaninsu. To amma dai nan Maulana Profesa a cikin ƙarƙashin wannan guri wato zai bayyana mana wasu abubuwa da ya hararo a kankin kansa dangane da ita wannan matsala da yake so ya tattauna a cikin wannan littafi mai girma. Saboda haka sai ya fara da bayyana cewar ita ƙadiyya ta ilimi takan sami muhimmancinta ne a gurin malamai idan tana da ɗayan abu guda biyu: imma amfanin da take jawo wa bayi, ko kuma cutar da take jawo wa bayi. To wannan yake sa mas'ala ko ƙadiyya ta samu muhimmanci gurin malamai, wato amfaninta yana da yawa, to don haka malamai sai su bata kulawa, ko kuma ɓarnarta tana da yawa, to malamai sai su bata kulawa. To kenan wato ƙadiyyan mafarki tana daga cikin ɗayan waɗannan Gidaje guda biyu wadda ta jawo wato take buƙatan a bata kulawa sosai domin a tserar da mutane daga cikin mahalakar da ƙadiyyar mafarki take nema ta jefa su. Sai Maulana ya ce innal
القضية العلمية كثيرا ما تنال أهميتها عند العلماء
mimma tajlibu min al-masalihi lil ibadi. A qadiyya ta ilimi kathiran ma tanalu ahammiyataha, da yawa take samun muhimmancinta, da yawa take samun muhimmancinta inda ulama'i, a wajen malamai, mimma tajlibu min al-masalihi lil ibadi, daga abin da take jawowa na amfani ga bayi, aw ma tajurru ilaihi min al-mafasidi, ko abin da take jawowa zuwa gare shi na barna. Wa qadiyatu ru'ya fi ummatina al-yawm, qadiyan mafarki cikin al'umman mu a yau, min akhdaril masaliki allati yastahwizu biha ash-shaytan, allati yastahwizu biha ash-shaytanu ala uqulil busata'i. Qadiyan mafarki a cikin al'umman mu a yau tana daga cikin mafi haɗarin hanyoyi wanda shaiɗan yake rinjaye da wannan ƙadiyya a bisa hankulan waɗanda suke masu rashin kwanya, masu rashin basira. Fa yuzayyinu lahumul fasada amalan salihan, sai shaiɗan ya ƙawata musu ɓarna, ya ƙawata musu ita a matsayin aiki nagari, fayartakibunahu, sai su haike wa ɓarnan nan. Walidhalika, dan wannan ne, uniyat bi amrihil masadiru, wato masadir suka bawa lamarin mafarki kulawa. Almasadiru shar'iyya kenan, masadir na shari'a, tun daga kan alƙur'ani da sunna sun bawa mafarki kulawa mutuƙa. Shine Maulana ce munzu fajr tashri, tun lokacin da aka fara saukar da, ma'ana tun lokacin da aka fara kafa shari'a ta musulunci, tun a wannan lokacin aka fara bawa mafarki muhimmanci, aka fara bashi kulawa. Fa wada'at lahu dawabita wa adaban, su masadir na shari'a, alƙur'ani da sunna, sai suka sanya wa wato mafarki wasu dokoki wa adaban da ladabai, yajibu ala ashabi haliltizamu biha, wanda ya wajaba ga ma'abota mafarki su lazumta da ita, wasuluku wifqaha, sannan ya wajaba su tafi dacewa da wannan dokoki da wannan ladabai. Yadda shari'a ta musulunci ta tsara wannan adab da dawabit, to wajibi ga wanda ya mafarki ya lazumci waɗannan dawabit ɗin, ya lazumci wannan adab ɗin. Laqad ibta'ada al-muslimuna al-yawma an fitratil Islami al-hanif. A yau wannan a fili yake cewa musulmi, magana ta gaskiya, sun yi nisa ga fitra ta musulunci wanda yake wato yana tafe totar ba kwana. Fitra, halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutane a kanta, kullu mauludin yuladu alal fitra, fitratallahi allati khalaqa an-nasa alaiha, wato fitra wadda Allah ya halicci mutane a kanta, wadda dukkan abin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana haifar shi akan wannan fitrar. To musulmi yau sun yi nisa da wannan fitira ta musulunci, addini wanda yake totar ba kwana. Faja'alur ru'ya khamisal masadir shar'iyyati, sai musulmi suka sanya mafarki yau ya zamo shine na biyar ɗin masadir na shari'a. Wato masadir na shari'a na farko alƙur'ani, na biyu as-sunna, na uku al-ijma, na huɗu al-qiyas. To musulmi a yau wasu daga cikinsu sun sanya mafarki ya zamo shine na biyar, in lam yakun awwaluha, idan ma bai zama shine na farko ba, idan ma bai zama na farko ba. Don haka wasu sai suna fifita mafarkin ma akan wato sauran masadir, suna ba shi kulawa fiye da kulawar da ya kamata su ba wa masdari na farko da masdari na biyu da na uku da na huɗu. Wa tafakharu bil manamat, a yau zaka samu ana ta alfaharceceniya da mafarkai ne.
Ana alfahari da mafarkai. Wata sajalu alaiha, ana dai yin alfahari, shi ma at-tasajul at-tafakhur, suna dai yin alfahari akan mafarki. In an zauna, ni na yi mafarki kaza, ai ni na ga kaza, ni na ga kaza, ni na ga kaza. Shi ma wannan, ai ni na ga kaza, ni na ga kaza, ai abin da na gani baka gani ba, da shauransu. Wa banau ala wafqiha afkaran sauda'a, saboda haka suka yi gini a bisa dacewar wannan mafarkan, suka gina tunaninnika wanda suke baƙaƙe. Sawwalat lahum munkaran min alqawli wa zura, wadda wannan tunaninnika baƙaƙe da wannan mafarkai da suke yi ta ƙawata musu abin ƙi daga faɗi da kuma ƙage. Hatta kama ya ƙulul mu'allifu, har dai kamar yadda mai littafi yake faɗa, wato shi kansa kenan Maulana Prof ya faɗa a wani guri a gaba kamar yadda za mu zo. Quddi'at min ajli hal arhamu, wato mafarkan nan ta kai ana yanke zumunci a kanta. Wa amira amrul ahwa'i, lamarin soye-soyen zuciya ya yaɗu, ya girmama, yayi yawa. Washta'alat niranul fitan, wato wutar fitina ta kunnu da sababin mafarki. Wa sha'atid da'awi alfarighat, wato da'awoyi wanda suke empty suka yaɗu. Bi mujarradi anna fulanan ra'a fil manami kaza, kawai saboda wane a mafarki ya ga abu kaza. Wannan abin da yake gudana a society kenan. Na ni wani mutum ya kira ni daga Abuja, yana gaya min cewa ya saki mace guda biyu a dalilin mafarki. Eh, wallahi tallahi haka ya gaya min. Kuma yana da matan shi ta uku, ya yi irin wannan mafarkin, yana shirin aiwatar da wannan. Saboda haka sai ya kira ni, sai yake ce min gashi gashi. Na ce mishi a wannan ai ba haka ba ne, kaza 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 kaza. Abin da yake shine matan shi ƙwaya biyu duka yayi mafarki suna jima'i, ko ta biyun ma ya daɗa irin wannan mafarkin ya sake ta. To ta ukun da ya aura, ranar ya kira ni yake cewa ga abin da ya gani, ga abin da ya gani. Nake mishi bayani, to ai shi mafarki ba haka yake ba. Mafarki yana da fassara. Akwai mafarki ma na shaiɗan, akwai mafarki na wanda yake da ma'ana, akwai mafarki wanda yake kuma wato daga Allah ne kawai za a sanar da kai wani abu da zai faru ka gani sai ka ga abin ya faru, wanda wannan baya buƙatar fassara. Akwai kuma wanda yake yana buƙatar fassara duka, wanda akwai malamai da za a tambaya ko a je a duba a ga abin da suka rubuta dangane da wannan mafarkin da ka gani. Saboda haka ai mafarki ba haka kawai da an gani sai a yanke. Kaga maganar cewa an yanke zumunci saboda mafarki an yi, sai wani ya ce ya ga wani ɗan uwansa yana jifansa a mafarki, yana masa asiri ko yana masa kaza, shikenan kawai dan ya gani ya ce ai dama wani maƙiyinsa ne. Saboda haka soye-soyen zuciya, wani kuma sai ya ce ya ga a mafarki an ce mai shi kaza ne. In ka ce za ka dakatar da shi akan wannan, ya ce kana mishi hasada. Da yawa ana da'awan sharifta ta mafarki. Kaga in lamari suka zamo haka, kaga akwai haɗari kenan. Ya zamo hatta gada lihtikamu ila ru'a fi ba'd al-awsat ka'annahu qarinu lihtikami ila al-kitabi was sunnati. A shashin gurare ya zamo cewar idan kai mafarki kaga abu a mafarki, to yadda kaga alƙur'ani aka zana ko a sunna. Ma'ana yadda ake so in wani al'amari ya rikice a kai hukunci zuwa ga littafin Allah ko zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama a wasu gurare idan aka gani a mafarki to daidai yake da an gani a Ƙur'ani ko an gani a hadisi. Kaga kan in lamari ya zama haka, to kaga akwai matsala kenan. Allah ya kiyaye mu. Fistinbadi ma yu'awwalu alaihi min al-ahkam, wajen yin istinbadin abin da ake koma mishi na hukunce hukunce. Wali anna tajdida fi ibaratin mujaza, ko da yake shi tajdidi in za a yi mishi fassara wato taƙaitacciya, hiya muhawalatu bi'thatil fitra allati khuliqa an-nasu alaiha, Shine ƙoƙarin raya ita waccan fitra da aka yi magana a farko, wadda aka halicci mutane a kanta. Wato shine in an ce tajdid, wanda kaman su waɗannan littattafai duka wato suna wannan makaranta ne ta tajdidi. Saboda haka to shi tajdid da ake so, me ake so a yi? Shine ƙoƙarin raya fitra wadda aka halicci mutane a kanta, shine addinin musulunci. Ja'a hadha kitabu sarhata haqqin takirru ala hadha al-batili lita'uda al-miyahu ila majariha. Wannan littafi ya zo yana kururuta da gaskiya, wadda take kai hari a bisa wannan ƙarya da ta yaɗu, dan ruwa ya dawo kan hanyarsa, ruwaye su dawo kan magudanarsu. Wato ruwa ya bar magudanansa ya bi wasu hanyoyin, ake so ya dawo ya bi magudanarsa. Wa ya'rifu al-muslimuna mawqifar ru'ya fi dinihim, musulmi su san matsayar mafarki cikin addininsu, bi haythu la yatajawazu qaida zufrin ma qala al-imam Malik inda ma akhbarahu ahadun bi ru'yahu bihi, tabgiran da kada ya ƙetare ko abin da Imam Malik ya faɗa yayin da wani ya bashi labari cewa ya yi mafarki. Sai Imam Malik ya ce ar-ru'ya tasurru wa la tagurru. Ita mafarki fa tana faranta rai ne amma ba ta ruɗan mutum. Ma'ana ita mafarki bushara ce, amma kuma ba sababi ce da za ta saka ka ruɗu kai alfahari ce na ni na ga kaza, na ga an naɗa min rawani, an yi min kaza, an yi min kaza, an ce ni kaza ne a mafarki, an ce ni kaza ne a mafarki. Wannan ya sa ka zama magaruri, ya zama mafarki ya sa ka zama wani wato wanda kake jin kai wani ne, kai wani ƙudubul aqtab ne saboda ka yi mafarki. Fal insanu, shi mutum, laisa mukallafan bil amali bir ru'ya, ai ba a ɗora mishi aiki da mafarki ba, ba a kallafa mishi yin aiki da mafarki ba. Bal innahu laysa min ahli taklifi inda ma yakunu na'iman. Bari ma dai ai mutum lokacin da yake bacci shi an zare shi daga layin mukallafai. Wato da za a ƙaddara yi wani abu na saɓo a wannan lokacin, babu hukuncin shari'a a kansa in dai bacci yake. To fa kaifa yakunu min ahli tahammul shari'ati? To ta yaya a lokacin da kana bacci an ɗauke maka nauye-nauye na shari'a, to ta ƙaƙa kuma za ka zamo daga ahalin wanda suke wato ɗaukan shari'a? Ta yaya zai zama kana bacci an janye maka nauyin shari'a, kuma ta yaya kai ne za ka zamo wato za a sami hukunce-hukunce na shari'a a gurinka saboda abin da kai na mafarki? To Maulana ya ce wa fi uslubin ilmiyyin wa lughatin rashiqatin tanawala alkitabu makanata ru'ya fil islam. A cikin salo na ilimi da luga zaɓaɓɓiya, luga zaɓaɓɓiya ta asali maɗaukakiya. To wato littafin ya yi amfani da abubuwan nan guda biyu. Akwai salo ne na ilimi aka yi amfani da shi, kuma an yi amfani da luga zaɓaɓɓiya. Kuna dai jin yadda abin yake, wanda ɗalibai irinmu muke shan wahala kafin mu kamo fa'ili, balle kuma wato mu kamo fa'ili ta yadda za mu gane maf'uli, yanda ake ta dawur-dawur, wato ake hulla fa'ili can ka lalubi maf'uli a nan, haka dai kamar yadda ake gani. Luga ce zaɓaɓɓiya wadda aka yi ta cikin ƙwarewa. Tanawala kitabu makanatar ru'ya fil islam, wato wannan littafi ya tattauna akan matsayin mafarki cikin musulunci. Yauwa, ya tattauna akan matsayin mafarki a cikin musulunci, wa mawqifi ahammil madarisil fikriyyati ladal muslimi, da matsayar madarisil fikiriya, da matsayar mafi muhimmancin makarantu na tunani a wajen musulmi. Wane makarantu ake nufi madarisul fikiriya? Shine min fuqaha, na wajen fuqaha, wa muhaddithin, da malaman hadisi, wa sufiya, da sufaye, wa sa'iri rijalid dini, da shauran mazajen addini. Wato littafin ya bibbi yadda waɗannan ɓangarori suka tattauna matsayin mafarki a wajensu.
Thumma zakara ahkamahu, sannan wannan littafi ya ambaci hukunce-hukuncen mafarki. Wa naqasha ara al-ulama'i munaqashatan ilmiya, ya tattauna ra'ayoyin malamai
tattaunawa ta ilimi.
Kama tanawala mas'alata ru'yatil yaqaza, kamar yadda littafin ya tattauna mas'ala ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, li ahammiyatiha, saboda muhimmancinta, wa qurbiha min mawdu'il kitabil asli, da kusancinta daga mawdu'in littafin na asali, wa mas'alatil ilham, kamar yadda littafin ya tattauna akan mas'ala ta ilhama, allazi huwa la yaqillu anil ulayni ahammiyatan, wanda shi ma ɓangaren muhimmanci bai taƙaita ko bai karanta ga barin mas'aloli guda biyu na farko ba. Saboda haka wannan shine abin da littafin ya tattauna a dunƙule. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a halka ta gaba za mu shiga wato istiftah kenan. A halka ta huɗu za mu tashi kan wannan domin a fara jin abin da wannan littafi ya ƙunsa. Amma tun daga nan dai an ji irin abin da za mu tattauna da abin da za mu tsinta a cikin wannan littafi mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya buɗe ƙirjin mu. Abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Kuma ƙofa a buɗe take na wajen wato in an ji wani abu ko wani gyara ko wani shawari, ƙofa a buɗe take, sai a tuntuɓe mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.